Ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna jinjina ga wannan hadara babba, hadara ta Shehu Malam Hassan Gawuna. Allah ya ƙara masa rahama, Allah ya ƙara albarka a cikin zuri'ar Shehu Malam Hassan Gawuna. Ga Shehu Tijjani wanda suna ne na Maulana Shehu Tijjani bin Usman radiyallahu ta'ala anhu, wanda idan ana maganar maulidi a Najeriyance a ta'an don kai kawo Shehu Tijjani bin Usman ka je babban bango. A kowane lokaci idan na yi magana Shehu Tijjani, saboda duniya ana guri ɗaya, ina cewa ba muna nufin sauran shahannai ba su kai wannan mukamin ba, a'a, akwai abubuwa da Allah tabaraka wa ta'ala ke keɓanta bayi da shi. Jaddada maulidi a yi modernizing ɗinsa a duniya ba za ka cire shi Ibrahim ba. Kuma shi Allah, kuma yadda yanzu Shehu Tijjani ya yi magana, duk abin da kai wa manzan Allah haka Allah zai ma. Idan ka girmama manzan Allah, Allah sai ya girmama ka. To Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya daɗa jaddada lamarin maulidi a wannan ƙarni da ake ciki na ƙarshen zamani. Sai zamana lamarin da ya kawo, Allah ya karɓi al'amarin. Allah ya karɓi al'amarin kuma ya albarkaci al'amarin. Wanda duniya ta sani a yau babu inda ɗan adam yake tattaki mai takarar Kano ya je ya raya wannan sunna ta girmama manzon Allah ko farilla za mu ce irin gidan Maulana Shehu Ibrahim. To haka ka zo nan Najeriya, Shehu Tijjani yana da kamasho a cikin kowane harakatu na maulidi. To muna gidan Shehu Malam Hassan Gawuna wanda ake kiransa Al-Imam Imam Hassan. Dan jagora ne a cikin almajiran Shehu Tijjani, limami ne. Muna tare da 'ya'yansa a wannan guri kuma na ji daɗi. Da na tsaya zan nemi uzuri, ina daga gefe. Sai tun da na zo na ji ana ta hanya a nake to alhamdulillah. Sai kuma ka zo ka ji ai Shehu Tijjani ne ma a gurin, nake to duk maulidin da suke gabana gaskiya sai dai su yi mun abuwa. Sai na zo na saurare shi, amma har ga Allah da na sa a yi ribas a koma sai mai bayani yake ce ai Shehu Tijjanin ka ne, ka ji ma ce ai mun ai Shehu Tijanin ka ne.
Ni ma dan in kama ka na takaita.
Da Allah sai wani ke da Allah. Wallahi haka ya gaya mu ya ce wallahi Shehu Tijanin ka ne. Yace to wallahi bari in sauko. Na san sai dai sai haƙuri. Saboda haka mun saurara abin da muka saurara, babu wani abu da za mu iya karawa a kai gaskiya, ɗan uwa mu gode wa Allah. Shi sai dai Malam Jafar wanda shi ma sunansa suna na sahabin manzan Allah ne, kuma ɗan uwan manzan Allah, Jafar ɗan Abi Talib. To wannan muna ƙofar gidan Sheikh Malam Jafar, amma Jafar namu kuma irin namu. Yawa Jafar irin namu kuma irin namu, wanda ya kwafe din yake kwaikwayon abin da irin wancan Jafar ya yi. Maulana Shehu Ibrahim yana cewa a cikin ‘yan uwan manzon Allah sai ce wa Hamzatu wal Abbas a zukuri Ja'far wa shabaha Abu Hannas faharun musannadu. Yana cewa ka ambaci Sayyidina Hamza wa Hamzata wal Abbasa, ka ambaci Sayyidina Hamza sayyidu shuhada'i wal Abbas, ka ambaci Abbas dan Abdul Muttalib kanan baban manzon Allah ke, wanda kasiyar da aka karanta min qabliha in tafil bilal wa fi mustadain haythu yukhsafu al-waraqu thumma habattu bilad la basharun anta wala murgatun wala alaqu Mutaharan tarkabar safina wa qad aljama nasaran wa ala wa gharaqu wa ratanara al-khalil muqtataman tajulu fihi aw tajulu fiha falasta tahtariqu tunqalu min salabin ila rahibin idza madha alamun ba da tabaqu hatta tawabatika al-muhaimin min khindif aliyata ta nutaqu wa anta lamma wulidta ashraqat al-ardu wa ba'at bi nurika al-ufuq wa nahnu fi dhalika ad-diya'i wa fi an-nuri wa subul rashad nahtariqu. Wannan kasida mai baiti bakwai kasida ce muqarrara wanda Abbasu manzo Allah ya dawo daga yaƙi, Abbasu dan Abdul Muttalib ya ce, ya Rasulullah, kai izini in yabe ka. Manzo Allah ya ce, na yi izini ka yabe ni, la yaqbalullahu faka, kada Allah ya zubar da haƙoranka, kada Allah ya sa ka yi gura-gura. Abbasu ya dinga faɗin silsila ta manzan Allah, yana min qabliha ya Rasulullah, tun kafin halitta ko tun kafin annabtarka ko tun kafin haihuwarka, min qabliha ɗinta ka da fizilali a cikin inuwoyin aljanna. Ya kawo kissar zaman annabi Adam a cikin aljanna, ya ishara a cikin wannan kasida, yake sun mahabbatar bila da la bashirun anta wala murgatun wala alaqu. Sannan wato ƙasar sauka a garuruwa a lokacin ba mutum ne na jiki ba, ba gudan jini ba, ba tsoka ba. Domin shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da shi bara yake faɗa, tadawwara fil atwari fi kulli haikalin wa hatta badalin nas karman muqaddasa. Wa hatta badalin nas karman muqaddasa, wato yayi intiqali daga annabi Adamu zuwa annabi Hawwa zuwa annabi Shisu zuwa annabi Idrisu zuwa annabi har zuwa dai annabi Isma'il zuwa yi wa manzon Allah. Ya ka je na wa firan wa Abdullahi thumma aqilatan atat qaumaha birruhi aina tashakkus. Ya ambaci Fihir, ya ambaci Abdullahi, ya ambaci Aqila sai da Amina. To shine Abbas yake cewa wato ka sauka a garuruwa sun mahabbatar da la basharun anta wala murgatun wala alaƙu mutaharan tarkabu safina. Sai kawo cewa manzon Allah ya biyo ta tsatsan wato annabi Nuhu alaihi salam, tarkabu safina wa qad aljama nasaran wa ala garqu. A lokacin da ruwan tufa ne ya halakar da gunkin Nasiru da ya kuka da Nasiru da ya gusa, duk ya kawo wannan. Saboda haka Abbasu kenan wanda ya musulunta ne a ainihin gadiyar yaƙin Badar. Abbasu masoyin manzan Allah ne. Tun ma a Makka a lokacin da Larabawan Madina suka zo za su yi bai'a, Abbasu ne yake rako manzan Allah. Ya gaya wa ainihin Larabawan Madina cewa kada ku tafi da wannan ɗan dangi mai daraja in kun san ba za ku ba shi kariya ba. To Abbasu ya yarda da manzan Allah, amma saboda wani lamari na Allah bai musulunta ba sai a yaƙin Badar da Allah yake cewa wa laqad nasarakum Allahu bi Badrin wa antum azilla. Hakika Allah ya ba ku nasara a yaƙin Badar, ba ku da yawa. Azilla ɗin nan malamai sun ce ba ana nufin kaskantattu ba, ku ba ku da yawa, mutum 313. To Abbasu saboda kariyar dukiya ta Larabawa suka yi gangan kuɗin su kare dukiyarsu. Abbasu yana jin nauyin kada a ce bai fito ba saboda ɗan gidansu ne, sai ya fito cikin ƴan rakiyar yaƙi, kuma tsautsayi ya sa aka kama Abbasu ɗan Abdul Muttalib, da aka kashe kafirai guda 70 aka jefa su a cikin rijiyar Kalibu, wanda Shehu Ibrahim yake cewa wa hal yasma'u sawaqi fa adnu mu'atiban li ahli al-qalib al-kafirin unadidu. Ya to daga ainihin Makka zai wuce Udu, zai wuce Badar, yake cewa direba na da za ka ɗan tsaya ni ma da na leƙa wannan rijiya ta Kalibu wadda aka zuba kafirai guda 70 da aka kashe. Sai ce kwale sama sawaki ko dai direba na zai min alfarma ya ɗan tsaya, fa adnu mu'atiban, in je rijiyar Kalibu ni cattaka ne ma in kira sunan Abu Jahal, in ce Abu Jahal baka da kunya, baka da daraja, ba a ja da annabi a kyakkyawan ƙarshe. Ya ce una didu in caccake su. Saboda haka wannan yaƙi na Badar aka kama mutum 70. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shawarci sayyidina Abubakar, yaya za a yi da su? Sayyidina Abubakar ya ce ƴan uwanka ne Qurayshawa, mutane sun fita kai, amma ka yi haƙuri a ɗora musu fansa. Sai manzo Allah ya ce to bari in shawarci sayyidina Umaru. Shi sayyidina Umaru Wato shine wanda man izara ahu shaytanu salikan fajjan salaka fajjan ghayra fajjihi. Sai na wuri ce a kawai ƙasa ta sha jinin su. Manzo Allah ya kira ni ga sayyidina Abubakar, iya be shi da irin zuciyar sayyidina Ibrahim al-Mu'azzam, annabi Ibrahim, iya bi sayyidina Umaru, iya be shi da ƙarfin zuciya irin ta annabi Nuhu, irin ta annabi Musa. Annabi Nuhu yana cewa rabbi la tazar alal ardi min al-kafirina dayyara innaka in tazarhum yudillu ibadaka wa la yudillu illa fajiran kafara. A ƙarshe dai aka karɓi fansa. Abbasu an ɗaure shi cikin dare yana nishi, sahabbai suka je suka kwance shi. Manzo Allah yana jin nishin, ya an daina nishin, sai ce ya daina jin nishin. Abbasu aka ce ai an sassauta masa ne saboda kanan mahaifinka ne, ce to kowa ma a sassauta masa. Aka saboda adalcin manzon Allah ya ce a sassauta kowa. Da Abbasu lokacin da ya zo gaban manzon Allah aka ɗora masa fansar da zai fanshi kansa, sai ya zo gaban manzon Allah yake cewa ka bar babbanka wanda ba shi da kokobo, ai ni babbanka ne, ni ba da ko sisi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake hayya haba babbana, ka manta lokacin da zaka fito wannan yaki na Badar ka gaya wa Ummu Fadl, matarka babar Fadalu, matarka ɗanka Fadalu, to ita Ummu Fadl ɗin kun zauna da ita a ɗaki, ka ce za ku fito yaƙi ko ku dawo ko ba ku dawo ba, idan an kashe ku a wurin yaƙin nan to ga kuɗi nan ka bari a cikin tukunya. A take Abbasu ya ce ashhadu Allah ilaha illallah. To Abbasu dan Abdul Muttalib shi wannan kasida ta min qabliha, wanda ita ce tsarin maulidi. Ba ma raina kowa tsarin maulidinsa, amma maulidi yana da kyau ɗan maulidi su fahimta me ake nufi da maulidi, me manufar maulidi. Yanzu Shehu Tijjani ya yi magana, manufarsa a kimsa mutane ƙaunar manzan Allah, soyayyar su tabbata ga manzan Allah, su kalli annabi su koyi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa zakara Allah kaseera. Wallahi ko kaɗan ba rainawa ɗan maulidi muke ba, amma da yawa akwai maulidin da in dai ka san yadda tsarin maulidi yake ba ma za ka so a ganka a gurin ba gaskiya, saboda akwai cakwakiya da yawa, akwai a cikin matasa wanda ana da buƙatar su tsaya kai da kai da kana yi, kada ka gaskata wanda yake kalubalantar ka zo a samu barna a gurin maulidinka. Mun yi magana akan Abbasu, sai Ja'faru, wanda shi wannan mai masaukin baƙi sunansa Ja'far. To Ja'far ɗan Abi Talib, wato ɗan uwan Sayyidina Ali ne. A cikin ɗan uwan manzon Allah gaba ɗaya babu wanda farin jikinsa da masharafin jikinsa da gashinsa da idansa da tafiyarsa babu wanda ya kama da annabi a zahirin kala, amma ba a zahirin hakika ba, domin Shebaran ya ce Muhammad Abdullahi ghairu mushabbahin bihi basharun mara masalika sabbihi. Shi manzo Allah ba shi da kini, ba shi da sa'a, ba shi da wanda ya kama da shi. Allazi lam yalid misluhu fil wujudi wa lam yulad misluhu qattu. Amma a tsarin jiki da kalar jiki, Sayyidina Ja'far dan Abi Talib at-Tayyar, wanda a yaƙin Mu'ta Allah ya masa shahada, to shi Ja'far dan Abi Talib yayi kama da siffar manzon Allah. Shi sa wani lokaci ya zo gaban manzon Allah, sai manzon Allah yake cewa Ja'far kai kama da ni a tafiyarka da jikinka da komai. A Ja'far dan Abi Talib ya dinga zagaya manzon Allah yana kwabo, yana taje ji sai da Aliyu, yana kewaye manzon Allah yana jin daɗi saboda an ce yayi kama da annabi. Ashe idan kai kwaikwayi aikin annabi to kai ne mai alfahari. Babban alfaharin musulmi ya koyi da manzon Allah, saboda an kawo mana abubuwa musamman ƙasashen Afirka. Mu Turawa ba su ban mu mun ci gaba 100% ba, kuma wasu an zo an koya musu ƙiyayyen manzon Allah suna daɗa kashe kansu. An ce wai mai cutar, wato wata cuta da ake ambata ba sai ma cutar ta baka ce ya shiga uku, ya ce a'a ya shiga dubu. To ɗan Afirka Shebran ya ce wa Ifriqiya la tartaji gaira Ahmadi. Afirka matukan muna raye, matuƙar almajiranmu suna raye, ba za su kaunaci kowa ba sai manzon Allah. To a yau kaga musulmi ne da awan la ilaha illallah yana kalubalantar yin maulidi, wannan akwai abin kunya. Zamanin da komai yana da rana, akwai ranar mata, akwai ranar yara, akwai ranar yanci, akwai ranar rediyo, akwai ranar kaza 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 kaza. Kuma duk abin da aka ware wannan rana ana so a fito ma da muhimmancin wannan abin ne. To watan Rabiul Awwal shine ya zo mana da manzon Allah. Munasaba ce Wato iz kana karabbi lil wa shafi wa kullu kadbin mu'bil. Saboda haka yan uwa, Annabi sallallahu alaihi wasallama abin da ake da buƙata mu dinga jin irin waɗannan ɗabi'u nasa don mai koyi. Na farko, magana gaskiyar manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama mai gaskiya ne. Sunansa as-sadiqu, ya zo da sunan fa'ilu. Sunansa al-masduqu, ya zo da ainihin sunan maf'ul, ya zo da sunan masdari sidqu. Shi annabi gaskiya ne, mai gaskiya ne, abin gaskatawa ne. To abin da ake neman mu al'umma musulmai, mu kamanta halin manzan Allah. Duk wanda ya mu'amala da mu ya fahimci gaskiyar mu. In muka faɗa a bace wane ne ya faɗa, to wallahi mun yi masa kyawu, to zai aikata. In aka yi ma ka ruwa ta sha, ka zama mai gaskiya, ka zama mai amana. Mai amana, manzo Allah laraban jahiliya ne suka kira shi Muhammadu Amin, saboda duk abin da suka bashi za su samu. Shi sa hatta a daren hijira, kuɗaɗen da suka tattara manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira Sayyidina Aliyu, ya ce Aliyu ka kwanta akan shimfiɗa ta, ka lulluɓa da bargo na koren bargo, in gari ya waye ka babbawa kowa amanoni, tare da cewa ya san neman rayuwarsa ake, amma bai tafi da haƙƙin mutane ba. Manzo Allah ya cika mai amana. Manzo Allah mai haƙuri ne. Kaɗan daga cikin abin da za mu kawo magana haƙuri, sai an koma Ɗa'ifa a shekarar da sai da Khadija ta yi wafati, a shekarar da Abi Talib ya wafati, manzo Allah ya tafi Ɗa'ifa. Mutanen Ɗa'ifa suka tattaro wawaye, 'yan daba, 'yan tsara suka, 'yan kalare, 'yan jagaliya, irin na waɗannan zamani, suka yi wa manzo Allah rotse. Amma da mala'ikan dutse ya ce Allah ya turo ni, kai izini in dandake su. Da manzo Allah ya ce Allahumma da qaumi fa innahum la ya'lamuna. Allah jama'a ta kaga ba wacce ne Allahumma hadihim ba, kamar a wani majalisi da muka yi a rijiyar lemo. Manzo Allah a nan ta yi Allahumma hadi qaumi, a nan ma su waɗanda suka jefi manzo Allah ba ta yi nasa ne ba, ma ta yi Allahumma hadihim ba, fa innahum la ya'lamuna, su ba sanni ba. A yayin da annabawa manzanni ulul azami mun ji wanda ya gaya al'umma sa rabbi la tazar alal ardi min al kafirin da yara kamar da makaranta. Manzo Allah ya ce Allahumma hadi qaumi wa innahum la ya'lamuna. To manzo Allah mai haƙuri ne da yin afuwa ne. Shi sa mai da kira ta yake to Allahumma salli ala safuhun aniz zallati, sai na safuhun aniz zallati. Mai afuwa ne manzon Allah. Manzon Allah mai kyauta ne. Mudil adaya biyunahu wa salli ya rabbana wa salliman na'ala mudil adaya biyunahu wa yusrahu. In ji Shehu Ibrahim ya ce kai salati Allah kai taslimi a bisa annabin nan da yake ba da kyauta dama da hagu, annabin da bai salla ba in ka tambaye shi sai dai kalmar la ilaha illallah. Duk abin da ka tambaye annabi sai ya baka, in ba wannan abin ya ce ma a je a ci bashi zai biya. La taruddu illa biha aw bi qawlin munis. Na sha faɗa ina maimaitawa saboda ɗan yau da suke jin mu a maulidi. A kyautar manzon Allah ta rana ɗaya a yaƙin Hunainu, a lokacin da yaƙin Hunainu ya tattaro jarumtar manzon Allah, tabbatar manzon Allah, kyautar manzon Allah, afuwar manzon Allah a yaƙin Hunainu. Annabi sallallahu alaihi wasallam a yaƙin Hunainu a ganimar da aka samu ya raba dukiya, ya dinga sawa ana aunar da zinari kamar yadda ake aunar da gero ko dawa ko shinkafa ko wani abu, haka annabi ya dinga bayar da zinari. Yusuf Nabahani a cikin Al'anwar Muhammadiyya ya lissafa kuɗin. A lissafin mu na bana, a naira bana a wannan shekara 2023 wadda ce daidai da 1445, idan ka lissafa kuɗin da maza Allah ya bayar sun kai wajen naira tiriliyan 9 a lissafin dukiyar bana. A rana ɗaya annabi ya ba da naira tiriliyan 9, ba fa miliyan ba, ba fa biliyan ba, tiriliyan 9 annabi ya ba da ita rana guda. Ba iyakarta kenan ba, ya bayar a rayuwarsa. To annabi mai kyauta ne sallallahu alaihi wasallama. Annabi mai tawadu'u ne. A cikin tawadu'un annabi ake so kai koyi. Kamar Shehu Tijjani yanzu da zai tashi wa Malam Hassan Gawuna, wallahi ba wai dan muna ganin sa ba, ka san mu ba ma yawan ganin ido. Yana daga cikin 'ya'yan shaɗai a wannan garin namu na Kano, suna daga cikin waɗanda suke da halin tawazu. Ko iya nan ya yi shekara sai yake cewa wai zuwa yake ya saurara, ya saurara. To wa za ka saurara? Ai babu wanda za ka saurara, kai aka zo saurare. Saboda haka manzo Allah ne ya kawo tawazu. Annabi sallallahu alaihi wasallama idan ya ganka kafin kai masa sallama ya yi ma sallama, shine yabta'u mallakehu bis salami.
Manzo Allah yana fara sallama. Kada ka to mutane sun to ka zama kayi kunkumadi, wai dole sai sun gaida kai. Kai in ba a gaida kai ba, kai oga ne. To Annabi sallallahu alaihi wasallam shine kololuwa kololuwa, shine wato kai fatar karuki ya kal anbiya'u ya sama'a mata wala ha sama'u, ya kololuwar da babu wata kololuwa irinta, manzo Allah kenan. Amma da ka gama da shi, shi zai fara ma sallama. Ba wai kawai mutum ya ce shi babba ba ne, ai sai an gaida shi. A'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ke gaida wanda ya gama da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin tawazu'unsa yana zaunawa da talakawa, yana zaunawa da marasa shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cin abinci tare da su, yana wa yara kakati. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo daga ainihin tafiya ko yaƙi, idan ya zo yara suna tarasa, sai dinga ɗaukar su yana sumbatar su yana girmama su. Manzon Allah kenan. Wannan ake so a gurin karatun maulidi mu dinga fahimtar irin wannan, cewa yaya halin ka yake. Annabi yana zaunawa a ƙasa sallallahu alaihi wasallama, yana kwantawa a ƙasa, gashi kuma shi ne aka ba shi komai. Annabi yana hawa jaki, Annabi yana hawa alfadari, Annabi yana hawa raƙumi, Annabi yana hawa doki, Annabi ya hau abun hawa wadda ake kiranta buraka sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin abin da Allah yake bacci manzo Allah da shi, yana ganin bayansa kamar yadda yake ganin gabansa. Annabi baya yin waiwaye. Ana cewa waige, ana cewa waiwaye. Annabi baya waige, Annabi baya waiwaye, amma yana baka abu, yana baka labarin abin da yake bayansa. Wannan fa mataki ne wanda hankali zai kama. Akwai abin da ya wuce nan, ai ba magana baya ba. Ciwon Allah yana ganin har filin kiyama, har zaman mu, Annabi duk ya gan mu. Ya Annabi ya ganka, ya san ka tun kafin ayyuka, Allah ya sanar da shi. Ya zai ce na leƙa aljanna, na ga akasarin aljanna talakawa sun fi yawa a aljanna. Sannan wasu da ya gani din ai ba a haifo su ba, ba a haifo magabatansu ba, amma Annabi ya leƙa aljanna ya gan su. Annabi ya ce ya leƙa wuta, ya ga mafi yawancin 'yan cikin wuta mata sun fi yawa. Har wata mace mai zalaka ta ce, ya Rasulullahi, yaya maka fi yawa a cikin wuta? Ya ce ku mata kuna da yawan al'adar tsinuwa, zage-zage. Saboda kaga a nan mace ya kamata ta nesa da zage-zage. Ya ce kuma kuna manta alhairi. Mijin da zai je ya aure ku, ya je ya biya sadaki, ya yi muku gidan da za ku shiga, ya ba ku abinci, ya ba ku tufafi, ya ba ku ruwa, ya muku komai. Amma rana ɗaya in ba a yi ba rai ya ɓaci, sai ku dinga cewa ƙaddara ce ta haɗa ku da shi. In ba to wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa'azi ga mata a wannan. Kaga a nan Annabi ya gama ganin lahira, ya gama ganin me ake a lahira. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan zaunawa tare da Bilalu, ya kalli Bilalu ya ce, Bilalu, wai wani aikin ibada kake yi? Saboda na ji ɗabɗabɗin takalmanka a aljanna. Bilalu ya ce, ya Rasulullahi, duk lokacin da na yi nafila, duk lokacin da na yi alwala, nakan yi nafila raka'a biyu da wannan alwala. Kaga nan ga Bilalu ga manzon Allah, amma an gama rayuwar har an je aljanna, ga Bilalu can a aljanna, ga manzon Allah a aljanna, amma kuma ga sa duniya. To wai yaya abin yake ne? Kaga fa diddin bididdin kayyar da kalba wannan ba. To manzon Allah, Allah ya ba shi wannan. Yana daga cikin abin da Allah yake banci manzon Allah, wato kwarkwata ba ta sha jinin manzon Allah ba, sauro bai sha jinin manzon Allah ba. Ga khususiya wanda Allah ya ba manzon Allah, ko da baya hawa kan manzon Allah, wanda ba wani mutum a duniya da zai ce guda ba zai hau kansa ba. Kowaye kai tun matsayinka za a iya ajiye sarki, ana masa fadanci, ana mazgaye sunkuye kaza, amma kuda ya je ya taso da kan najasa ya zo ya hau kan hancin sarkinku, kuma bayan da za ku yi da wannan kudan ya fi ƙarfin ku, kuma ku da za ku ji tashi zai ambata kuda baya hawa kan manzon Allah. Annabi baya inuwa, saboda kada ma inuwar ta bi ta kan abin da yake ba ɗahiri ba. Annabi baya yin inuwa sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Yana daga cikin kususiyar manzon Allah, personality da Allah ya ba manzon Allah, wato idan mace ta zo ta ce ya Rasulullah, wato inna ahlana laka azwajaka allati atayta ujurahunna wa malakat yaminuka mimma afa Allahu alayka wa banati ammika wa banati ammatika wa banati khalika wa banati khalatika allati hadarna ma'aka. Sai Allah ya ce wa mar'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lin nabi. Wannan wani personality ne da Allah ya ba. Allah ya ce tun matar da ta zo ta ce ya Rasulullahi, na baka kaina, Wa imra'atan mu'minatan, mace mu'mina, in wahaban nafsaha lin nabi, in ta ba da kanta ga manzon Allah, ita ce ya Rasulullah na baka kaina, to shikenan, ba magana ɗaurin aure, ba magana goro, alewa, sadaki, shaidu, a'a, in wahaban nafsa lin nabi. To Allah kuma ba zai wa manzon Allah auren dole ba. Allah ba zai wa manzon Allah auren dole ba. Sai Qur'ani yake in wahaban nafsa lin nabi in arada nabiyyu ay yastankiha, amma fa in annabi Muhammad yana so, in ya gaba ce masa ba, ko ta ce ta bashi, ya ce a'a. Kuma wata mace ta taba zuwa ga manzo Allah ta ya Rasulullah na bashi kai, na baka kaina, saboda haka ya kawar da kai haka, na baka kaina, ya kawar da kai. Sai wani sahabi ya ce da manzo Allah, Rasulullah in ba a so ko ai muna so mu tayi mana. Sai ce kana da abin sadaki? A'a, ba ya ce ba shi da abin sadaki, ya aka daura auren, wani a kawanai da zobe, wani a kawanai da bargonsa ko makamancin irin wannan. Alayi halin manzo Allah ya samu wannan wato kususiya ga auren sai da Zainab yar Jahash. Wannan ɗaurin auren da Allah ya ba manzan Allah bayan sun rabu da Zaidu, ita Zainab binti Jahsh, bayan aure ya je ya samu ainihin intihai, auren ya je ya samu intihai. Allah tabaraka wa ta'ala ta yi falamma qada Zaidun minha wa daran zawwajnakaha likay la yakuna 'ala al-mu'minina harajun fi azwaji adiyaihim idza qadaw minhunna wa daran. Allah ya ce zawwajnaka, mun aura ma ita. Wato Zaidu ne suka rabu da shi, kuma Zaidu tarihinsa dogo ne, domin Zaidu masoyin manzon Allah ne, asalinsa bawa ne na Sayyida Khadija. Ya ga kyakkyawan hali a gurin manzon Allah, sai ya dinga manzon Allah hidima, annabi ya so shi, har sai da Khadija shi ta bar manzon Allah shi. Saboda haka iyayen Zaidu sun samo labarin ɗansu bawa ne, shi kuma asali ɗan sarauta ne, ɗan sarakai ne, kabiran an kabirin. Saboda haka suka yi tattaki suka zo har inda Zaidu yake, suka nemi fansarsa a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zaidu ya ce shi gurin manzon Allah nan zama daram dam, ya ce ba zai bar manzon Allah ba. Sai manzon Allah ya ce to na me da kai ɗana. To kuma manzon Allah ya aurawa Zaidu ainihin wata mace da ake kiranta Zainabu. To kuma Zainabun nan Allah ya kaddara sai manzon Allah ya aure ta. Duk lokacin da zama ya ƙi daɗi, Zaidu zai zo gurin manzo Allah, ice ta ƙi ba, tana gori, tana ƙin, ice ka yi haƙuri, bamsik alaika, amsik alaika zaujaka wata illa. Ya sa a ƙarshe matar manzon Allah ce. Da aure ya ƙare, Allah ya aura manzon Allah ita, ta zama daga cikin ummahatul mu'minina, ta zama mahaifiyar, ta zama babar Zaidun ma. Ma kana Muhammadin aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah wa khataman nabiyyin. Annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Saboda Allah ya ba manzo Allah abubuwa da yawa wanda la tu'addu wa la tuhsa. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana daga cikin ni'imar da Allah tabaraka wa ta'ala ya bamu da muka kasance daga cikin al'ummar manzon Allah. Duk wani musulmi, ko kana yin maulidi ko ba ka yin maulidi, ka gode wa Allah da ka zo a cikin al'umman manzon Allah. Allah asalan a halitta ya girmama ɗan adam, wala qad karramna bani adama. To bayan girmamawar da Allah ya wa ɗan adam, kuma mu sai ba mu manzon Allah. Wanda kada ɗan adam girmama da aka bashi, ɗan adam ne halittar da aka bashi ta ɗaure ci gaba. Zan taƙaita a iya nan na gama talilin ci gaban ɗan adam.